Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a sabon mako akan wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau. Kamar yadda ko ba yaushe muke gaya muku jama'a, wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau an kawo ta ne don ta ilmantar da al'umma, ta wayar da al'umma, saboda ina muka tafi, ina muka kai, kuma ina za mu dosa game da sanin gargajiyarmu da al'adunmu. Dangane da haka, a wannan satin kuma za mu koma muku wato game da zancen zango kashi na biyu. In aka ce zango, menene zango, ina asalin zango, ya asalin zango ya fara, duka duka dai kamar yadda wancan mako muka kawo muku, kuka ji bayani ga bakin sarkinmu mai martaba Sarki Alhaji Ridwanu Sarkin Fadama. Wannan mako kuma mun zo a gidan wani masanin tarihi wanda ake ce ma wato Alhaji Alhassan Abdullahi Sule, wato tsohon ma'aikacin banki ne kuma masanin tarihi ne. Masu kallonmu, ku biyo mu saboda ku ji dan takaitaccen tarihin Alhaji Alhassan.
An haifi Alhaji Alhassan Abdullahi Sule a unguwar Sabon Zango na Gidan Gado da Masu a yankin Greater Accra. Tattaba kunni ne na Malam Garba, ɗaya daga cikin dattijai da suka kafa zangon farko a yankin Greater Accra, wato unguwar Zangon Malam, wanda a halin yanzu ake kira Zango Lane. Har ila yau, Alhaji Alhassan Abdullahi Sule tattaba kunni ne na tsohon hafsan soji wanda ake kira Officer Ali, wanda ke a cikin sojoji da aka kawo daga Najeriya domin su yaki daular Ashanti a wancan lokaci, wanda ake kira Glover Hausas. Haka zalika, tsohon ma'aikacin banki ne wanda ya yi ritaya, kuma a halin yanzu yana gudanar da aikin ba da shawarwari da baiwa ma'aikatan bankuna horo domin kwarewa a fannin gudanar da harkokin bankuna, wato banking consultant a Turance. Bugu da ƙari, Alhaji Alhassan Abdullahi Sule masani ne a fannin tarihi kuma mambar zartarwa na gamayyar majalisun ƙungiyoyin al'ummar musulmai, wato the Federation of Muslim Councils, kuma mamba ne na ƙungiyar Conference of Religious for Peace. Har ila yau shine shugaban kwamitin shirya bikin Idi na ofishin limamin limamai na ƙasar Ghana, kuma mambar zartarwa na ƙungiyar musulmai na Ghana Muslims Community.
Barkanmu da dawowa masu kallonmu. Na tabbata kun ji irin wato taka rawan ganin da wato Alhaji Alhassan ya yi a cikin wato zamantakewan shi da wayansu abubuwan da ya yi fannin wato rayuwan shi. Bayan haka, masu kallonmu, za mu gaida Alhaji, wato special guest mu na yau. Barkanmu da saduwa.
Barkanmu, barkanmu, barkanmu.
Kana lafiya?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Mun tadda kai lafiya?
Alhamdulillah, wallahi, mun gode.
Wato Alhaji, in ka duba fuskanka, wato yana gwada alaman ka girma, amma still you are young.
To, falillahi hamdu, sai mu gode ma Allah. Kuma farko ni ma ina muku marhaba da wannan ziyara da kuka mini, kuma da wannan fira da kuka so mu yi saboda ya amfani jama'an mu, mu ƙara sanin inda muka fito da inda za mu dosa. Wato inda aka soma ne cewa zuwan 'yan fataucin nan farko su ne traders nan, su ne farko nan aka soma. Don kamar yadda nuna maka nan minti 1 da ya shige, Bahaushe ya tako ƙasar Ghana da ƙasar arewacin Najeriya nan shekaru 500 zuwa 600. Wannan mun samu tarihin nan kan malaman watan sanin tarihi kamar su Sedgwick, kamar su Dakubu, kamar su Professor Deborah Pello da kuma Professor Mahadi Adamu. Duk a cikin littattafan waɗannan shehunun malaman ga mun karanta da ke tabbatar cewa kamar Bahaushe ya kai shekaru 500 zuwa 600 a nan ƙasan Ghana. Kuma waɗanda suka kafa wannan irin zangonnin farko da zuwansu su ne 'yan kasuwa, traders. Sannan kashi na biyu kafa zangonninmu su ne malamai. Malamai da ake barin ƙasan Hausa a zo yamma ƙasan Gwanja. Saboda me? Ba saboda komai ba, saboda a zo a ci gaba da addinin Musulunci kuma a karantar da addinin Musulunci, a karantar da mutane. Sannan kashi na uku su ne sojoji. Kamar wannan foton da zan baku na sojoji. Sojoji wannan Turawa ne suka kawo su musamman da dalili, don wani guri ne Turawan ke neman su cimma. Shine me? Shine a lokacin nan ƙasan Ashanti Su sun ƙi Bature ya mallake su. Suka ce dalili, su kafin Bature ya tako nan ƙasan Gold Coast a lokacin na in the 19th century, ina nufin wurin 1850s zuwa, Ashanti na da wannan shirinta na sarautansu da ya fi shekaru 300 da suka wuce. So shi ba su ga dalilin da su sa wani Bature ya zo ya zama shine kaman ubangijinsu. Kan haka suka kiya. To, ana nan, ana nan, Turawa kuma sun lura kaman ƙasan Ashantin nan ƙasa ne mai arziki sosai. Duk yadda za su yi, wato sai suka fara aka kawo sojoji nan, Turawa ke nan ƙasan Gold Coast. Ana karawa da Ashanti, an kara, an yaƙi ɗaya, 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 shida, kowanne sai Ashanti su yi nasara bisa kan Turawa. Har ya kai lokacin da suka ce yanzu yadda za su yi ne, ba su iya Ashantin ga, sai dai sun samu baƙaƙe irin kamar Ashantin, a zo a kara da Ashantin ga, sannan a ciyo kan Ashanti. Kan haka ne aka zo ƙasan Hausa, aka zo Lagos, aka kawo kakanninmu. Wanda ya shugabancin su suna kiran shi Sir John Glover. John Glover ga yana cikin ɗaya da cikin gwamnoni da Turawa suka kawo suka yi mulki a nan Ghana. Shi ya fara zuwa da wannan sojojin nan. Farko an kawo mutane 100, Hausawa da Fulani da Kanuri.
Wato an kawo su ne saboda su zo su yaki Asanti.
An kawo su ne kamar na nuna Turawa su yi amfani da su, su zo su yaƙi musu Asanti don a ciyo kan Asanti, ya zama na Asanti yana ƙarƙashin mulkin Turawa Gold Coast. Bayan yaƙi kamar shida da aka kara, har ya kai lokacin da aka kawo wannan kakanninmu. Aka buga, aka buga, aka buga, sai har zuwa 1902, lokacin aka yi yaƙin ƙarshe da aka kama sarkinsu shine Prempeh, Nana Prempeh na farko. Da aka kama shi, sai suka kai shi Cape Coast daga nan bakin teku. Aka buga da shi Sierra Leone, daga Sierra Leone suka buga da shi har zuwa Indian Ocean. Akwai wani tsibiri ana kiran Seychelles Islands, nan aka kai Asantehene da mutanen shi. Saboda haka yau magana da muke yanzu, idan ka je Seychelles, sai in ka a ce kai mai arziki ne, za ka je ka bushi iska holiday, ka je Seychelles, ka bincika kana biɗan mutanen da aka fito su Gold Coast, ka samu Ajiman, ka samu Osei, ka samu yanzu haka a ƙasan Seychelles.
Shi wannan Seychelles nan, su wannan wani irin kala ne? Indians ne ko dai Larabawa ne ko dai Lebanese ko dai Turawa?
Seychelles nan akwai baƙaƙe, sannan akwai su ga wasu kamar India ba India ba, ga wasu kamar Chinese ba Chinese ba, amma tsibiri ne, shine island, yana cikin Indian Ocean. Bai nisa ƙwarai da East Coast of Africa, shine bakin tekun ƙasashen East Africa a nan can ciki. Yanzu haka akwai mutane wanda asalinsu nan saboda yaƙin nan da kakanninmu suka taimaka ma Turawa aka yaƙo Ashanti, aka ciyo Ashanti, sarkin aka kai shi can, Prempeh the First, 1900 kenan. A lokacin ne wata Queen Mother, shine cikin basarakansu mace, ita ce lokacin da aka kama shi, ita ce ta yi wannan yaƙin ta shugabanci. A lokacin gwamnan da ke nan Ghana, Gold Coast a lokacin ana kiran Sir Garnet Wolseley. To annan ba su iya kiran wannan, sai a ce Sagrenti, Sagrenti War, Sagrenti War. In ka an ce Sagrenti War, suna nufin yaƙin da aka yi a zamanin Sir Garnet Wolseley, waɗanda kakanninmu su ne su Officer Ali, Officer Zannuwa, Officer Mada, Officer Ɗan Borno da sauransu suka taimaka. Saboda haka sai zama Bahaushe, wato sai in ce mu ne muna cikin waɗanda muka lay wannan foundation farko na kafa mai ƙasar Gold Coast wanda har yau ya zama Ghana. Tun 1872 da aka kawo wannan su. Saboda haka, wato kashi uku kenan. Farko trader, an kafa zangonninmu nan Ghana, trader suka zo 600, 500, 600 years ago. Sannan malamanmu, sannan sojoji.
Wato cikin bayanin ka dai, zango dai da muka sani, ainihin somin zango Accra ne ko Kumasi ko Salaga ko ina?
Farkon zangon a cikin Ghana.
Farkon zangon Ghana.
Farkon zangon a nan ƙasan Ghana, akan wani littafi da na karanta, wani shehu malamin archaeology. Archaeology shine fannin ilimi da ake gine-ginen ƙasa. In kamar an yi gari, har gari ya mutu, gari ya tashi, to masanin archaeology zai zo da kayayyakin shi, ya yi gine-gine, gine-gine, ya daɗe wata watanni yana nan ko shekara ma, sai ya samo waton abubuwa da zai nuna a lokacin da aka yi wannan zaman.
Waton akan a ganin Sheikh Professor abin ga James Anquandah, shi ne babban, yanzu ba shi, ya mutu, amma ya yi littafin da nan muka karanta. Shi ne head of archaeology department daga nan University of Ghana. A nashi ganin, zangon farko da aka kafa na a cikin Gold Coast, a nashi ganin sunan zangon Ƙetare. Sannan fa Ƙetare fa kalmar Hausa ne. Don ƙetare na nufin waton ƙetare a nan gefe haka, ka ƙetare ruwa kana wancan gefen. Yanzu haka wannan garin Ƙetaren yana nan a cikin Northern Region, wurin waton kudancin Northern Region, tsakanin wurin da Oti Region da aka yi sabon nan. Ka garin na nan har yanzu. Amma wancan ƙetaren na farkon da Nkrumah ya samu mulki, in ka tuna an yi babban abin ga hydroelectric project, shine mai babban dam da aka yi samun wutan lantarki. Sai ruwan da take nan, ruwan nan da aka yi lake nan ya mayaye Ƙauyuka da yawa har da Ƙetare.
wannan garin.
To amma mutanen garin, Hausawan da mutanen, tun da aka batun lokaci sai aka koma Ƙetaren, wancan Ƙetaren bayan ruwan ya mayaye, sai ko Ƙetare sai ko ba can haka, yanzu haka yana nan Ƙetare. A ganin shi shine zangon farko. Sannan ya kamata mu gane cewa kamar zangonninmu, wato waɗanda ke ƙasan tudu mu nan, kamar ƙasan Bawku, Salaga, su Gambaga da sauransu da su Ƙetaren ga, an kafa su sannan aka zo nan a kudu. Sun fi nan daɗewa ƙwarai.
Na'am, na'am. Bayan ga haka kuma cikin bayaninmu wani irin
Malami na biyu, da Allah, kafin na biyu, na ce zan ba da misali biyu na Accra. Na Kumashin nan shine Malam Sallau. Malam Sallau shi ma Bakatsine ne. Malam Sallau shi ma watan ya zo ƙasan Kumashi farko kan malami ne, ya zo ya makaranta, ya kafa makaranta a nan zauren gidan shi. Ana nan, ana nan, ana makarantar waton ya samu suna, ya faɗaɗa sosai, har zama wani Islamic center. Ana fitowa karkaran ƙasan Gold Coast da ƙasashen yammacin Afirka gama a zo. Ana nan, ana nan, ana nan, ana da Malam Sallau. Sarkin zangon a lokacin ana kiran shi Malam Usman, sai Allah mai rasuwa 1919, 1919. Da Allah mai rasuwa, sai mutanen Kumashi, Hausawan Kumashi zangon suka ce ai su wanda suke so kurin ba wanda ya fi Malam Sallau. So sai malami kuma ya kuma zuma kuma ya hau kuma gadon sarauta. To shi ne wanda wato har Turawa da ƙasan Turan Ingila an zo na in 1925, aka zo aka mai jinjina, aka yaba shi, aka ba shi wani medal, ana kiran shi King's Medal, 1925, a lokacin da aka buɗe Achimota School. A lokacin ne sunan Achimota School Prince of Wales College. 25 nan ne aka juya wannan suna aka mai da shi Achimota College. Kuma babban makaranta ne wanda kowa na watan gurin ya zama da shi ma ya karatu ko nashi ya karatu wurin. Na'am. Kamar su Nkrumah, su Busia, manya-manyan shugabannin ƙasan Ghana ga wannan Achimota School nan
suka tafi. Bayan haka kuma in ka duba ƙarshen wato tambayan da zan yi maka shine ina aka kai game da ci gaban zango yanzu, saboda in ka duba yau zango ya samu wani karbuwa har yau, wato gwamnatoci duka cikin siyasan Ghana, kowa na son wato ya taka rawan gani ko kuwa ya yi abu da zango. Ba ya a yi wani abu ba da zango ba. Har yau cikin haka har mun samu gwamnatin da aka kawo wai Zongo Development Fund. Shin kana ganin kamar tsarin mulkin Ghana ya amince da zango kenan?
Eh, babu shakka. Waton a baya-bayan nan hukuman Ghana ke gane irin waton hidiman da waɗanda suka kafa zangon nan suka yi. Har zamana a yau ƙasan ga aƙalla za a samu kusa tsakanin 350 zuwa 400 zangonnin a nan cikin Ghana, abin da ya kama daga ƙasan tudu har zuwa nan bakin teku. Ba garin da za ka ba za ka samu zango ba. Kuma zango sai ya zama da kamar zango nan ne unguwan musulmai. Zango ya zama da kamar waton duk wanda ya zama na musulmi ne ya yi tafiya ya bar garin shi ya je wani gari inda zai samu musulmai, Sai iske zango ne, kuma wanda suka kafa shi ne Hausawa. Har daga baya baya ne sai wannan zangon na Hausawan ne ya zama kamar wani kamar model, Bature ce model, wani kamar wani irin abin sha'awa, abin kwatantawa, sai a samu a ce Moshi Zongo da kazan sauransu. Saboda haka zango, waton ka gani, bayan kafa zangon, ci gaban da kafa zangon ya kawo mana shine me? Shine kafa zangon ya bari yarenmu na Hausa, wato ya zama ne kamar a nan kasan Ghana ga yanzu, bayan dai su Akan nan su ne abin da kama a Ashanti, Akwapim, Akyem, Akwamu da Kwahu da sauransu. Bayan waɗannan su ne Akan tribe nan. Wato babu yaren kuma da ya bunƙasa cikin Ghana fiye da na Hausa.
Haka nan ne, haka nan ne.
Kan haka ne duk masallatayyanmu inda ake sallan Juma'a, masallatayyanmu da yawa za ka samu cewa kamar irin wa'azi za a yi kafin a sallah da kuma huduba da Hausa ake fasarawa. Bi ma'ana Bature ke cewa watan Hausa ya zama kamar lingua franca, shine me? Shine ya zama yaren da wani kabila da wani kabila na kasan tudunmu haka, ka lura ai, za su iya su yi, suna ƙasa guda, suna kamar jiha guda, amma Hausa shine wanda yaren da ke ya haɗe mu duka baki ɗaya na ƙasan ga. Zango dai wato ya zama har ya kai lokaci yanzu hukuma an gane shi ne aka fa wannan ministry, kuma kowane rawa da mu ake takawa na ƙasan Ghana ga 'yan zango. Akwai 'yan zango da aka yi ilimi, akwai su professors, teachers na university, in colleges, in aikin banki, akwai su cikin business, in commerce, trading ne, duk akwai.
Bayan haka, a karshe dai, wani irin shawara kake da shi da za ka gaya da al'umman zango dangane da wannan ministries da aka bude saboda ya zo ya amfanar da jama'a? Muna da sarakai, muna da maluma, muna da attajirai. Wannan ministries kuma na Zongo Development Fund an yi ne wato saboda 'yan zango. Sai kuma na ga kamar 'yan zango mu wasu ba hankalin su kai. Kuma yau muna da kabilu da yawa a cikin zango, ba wanda aka ce kamar an create musu wato ministries. Shi mu 'yan zango, don muhimmancin mu 'yan zango aka create muna ministries. Kaɗan wato minti 1, me kake da shi kuma game da wannan wurin nan, abinda za ka gaya da sarakai da manya saboda a take wannan dama a ci amfani?
Watan abinda shawarar da zan ba iyayenmu, kakanninmu da shugabanninmu, sarakanmu da limamanmu shine mu kula sosai da neman ilimi, sannan mu kula kuma mu sa kanmu, mu sa hannunmu da kafanmu duka cikin abin da ke gudana ƙasan Ghana, don nan ne ƙasanmu nan. Don an zo nan shekara fiye da 150 zuwa shekaru 200, ina nufin ma kudu kenan, amma arewa ma an kai shekaru 600 ko 600, 500 zuwa 600. Don abin da ke ciki ne, mutanen mu sai gani ana abu wannan nan ba ruwan shi, bisa abin da ke ciki. A'a, ƙasanka ne, kai ma kana da hakki, kai ma ka kula, kuma kana da hakkin abin da ya cancanci wani ɗan ƙasa kai ma a yi maka. Saboda shi kafa wannan Zongo Ministry ai duka duka ne wai don idan ka je zangonnin mu sai gani ba mu da makarantayya masu kyau, ba mu da titi masu kyau, ba mu da wurin kiwon lafiya masu kyau, hospitals da sauransu. Ai irin wannan development da ake neman a yi saboda mu, don ma a zama na al'umman mutanen mu, mu ma mu zama mun haske, mun hassasa, mun haske. Saboda haka manyan mu a kula, a yara ka ai wasa da karatu, don ilimi shine farko, shine haske farko. Ko menene zaka yi shine, in ba ilimi ba haske.
In ba ilimi ba haske, in ji Alhaji. To masu kallon mu, kuna tare da mu a gidan, wato kamar yadda muka gaya muku, wato tsohon ma'aikacin banki ne, sa'annan masanin tarihi ne, wato baba kuma yake gare mu, shine Alhaji Alhassan Abdullahi Sule, wanda ya ba mu wayansu fira masu dadi, wayansu shawarwari, wayansu maganganu na tarihi game da zancen zango. Bayan haka kuma za mu koma kuma gun wato wani sarki da ake ce ma Sarki Alhaji Bila, wato sarki ne na Kwashima, saboda shi kuma mu ji wani bayani game da zancen zango a bakin shi. Ku kasance da mu masu kallon mu har wa yau.
An haifi Sarki Imrana Billa Ango A unguwar Kwashima da ke a yankin Greater Accra. Sunan mahaifinsa Alhaji Ibrahim Bila Ango, sunar mahaifiyarsa Hajiya Hadiza Ali. Yana cikin ya'ya takwas da iyayensa suka haifa. Mahaifinsa manomi ne kuma mahaifiyarsa 'yar kasuwa ce da ke sayar da abinci. A sanda yake yaro yana taimakawa iyayensa a cikin ayyukansu kafin ya kama sana'a a ramin haƙo dutse. Daga bisani ya kama aikin tukin motan haya da ke ɗaukan katako a kasuwar katako na Kwashiman, kuma ya gudanar da aikin kasuwanci a sanda ya je Najeriya. Mahaifinsa Alhaji Ibrahim Bila Ango ya riƙe mukamin sarkin zangon Kwashima na riko na tsawon shekara 20 kafin a naɗa shi, inda ya kwashe shekara 50 a kan gadon mulki. An naɗa Sarki Imrana Bila Ango a matsayin sarkin zangon Kwashima a cikin shekarar 2000 bayan wasu watanni da rasuwar mahaifinsa. Yana da mata biyu da 'ya'ya 10. Kafin naɗinsa a matsayin sarkin zangon Kwashima, ya riƙe mukamin shugaban ƙungiyar kasuwar katako na Kwashiman. Har ila yau ya riƙe mukamin shugaban ƙungiyar iyaye da maluma na PTA a makarantar Kwashima Anglican School. Wakazalika, Sarki Imrana ya riƙe mukamin shugaban majalisar sarakuna a mazabar Ablekuma North bayan assasa wannan majalisar sarakuna kimanin shekaru 2 da suka shuɗe.
Jama'a masu kallo mu, na tabbata kun ji irin wato zattuntuka da wato Alhaji Alhassan Abdullahi Sulemana ya yi ma jama'a game da zango. Kamar da muka gaya muku, mun zo kuma a gun wato sarkinmu mai martaba Sarki Alhaji Imrana Bila, sarkin zangon Kwashima, wanda shi kuma za mu yi wayansu maganganu ko za mu yi wayansu kalmomi game da batun gargajiya da al'adu a cikin zango, dangane da cewa wato zango gargajiya yana cikin abin da ya hassasa zango, kuma yau ba gargajiya ba zango, ba zango ba gargajiya. Shi yasa a gurguje za mu tambayi sarki me sarki yake da shi ya gaya da jama'a dangane da wato wani irin taka rawan gani wato al'umman zango suka yi ma gargajiya da al'ada.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Alhamdulillah. Muna ma Allah godiya, mun yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna muku godiya da samuwanku cikinmu. Don yanzu wanga abin da kuka ɗauko shine ma zangon gaba ɗaya. Tunda yau da kalman, da yaren zangon ake tambayan mu, da yaren zangon ake tambayan mu magana, kuma 'yan zango ne ke tambayan maganan, suke tambayan mu wanga magana. Ashe kaga sai mu ce mun gode ma Allah.
Sarki, kamar inda cikin bayaninmu za mu komo baya akan shi wannan tambayan da na maka har wa yau.
Haka.
Game da batun wani irin gudunmuwa zango wato ya kawo cikin al'adu da gargajiya.
Bakin inda na sani ko inda nake jin labari, duk ƙasashen da ke sawaye da mu Afirkan ga, batun zango ya raya garin. Don ka bibiya game da abin da muke ji ga magabatanmu, misali a ce wani ƙasa kamar Togo, Benin, Kamaru, Chad da sauransu, inda za ka ji an ce wurin ya yi suna, wurin nan asalin shi zango ne. Zango ne wurin. Sai a tattaro, a tattaro. Kaga nan Kwashima, kaga nan inda muke zaunen ga.
Haka ne.
To unguwan Ankarawan, yanda aka ba mu labari, yana can ƙasa ƙasa. Amma da kakannin kakanninmu suka zo nan, aka ba su suka zauna nan ga, da kaɗan kaɗan Ankarawan suka riƙa cirowa daga can suna zuwa nan, sai suka ce ba su zama da su wuri guda, su wuce. Mafarin suka wuce sama kenan, amma can gangare can suke. To haka da ka samu wuraren da duk ya rayu. Duban nan cikin Ankara mana, mun yi magana inda mu duka muka sani. Baka ji an ce zangon Adabraka ba?
Haka ne.
To, zangon Adabraka, zangon Kadir, ko gashi nan, nan Sabon Zango, ga su nan. Ka gani, duka nan ne zai zama tushen marayan. Duban Lagos Town mana, baka ji an ce Lagos Town ba? Ai duk Hausawan ne. To, abin da ya bari zango ya zama wani iri, sai aka samu wasu ƙabilu, amma masallata ne.
Na'am.
Ka gani, da annan ƙasan ba su iya su bambanta su. In sun ga mai sallah duka sun ga Bahaushe.
Na'am.
Ka gane? In sun ga mai sallah duka sun ga Bahaushe. Yasa shi ma shi kuma wannan ƙabilan nan ya zo ya fi sha'awar ya zauna cikin zango saboda addinin shi.
Na'am.
Amma ba Bahaushe ba ne, al'adar shi daban. To a waye gari, a waye gari, a kwana a tashi, iyayenmu Hausawan da ke nan na ainihi suna karewa, sai mu 'yan ƙasa sai muna shakuwa da wayannan ƙabilun, muna aron al'adu
da sauransu kuma.
Ka gani, daidai da harshen bakinsu sun ɓata muna namu harshen.
Na'am.
Sai ga wani abin ba mu iya kira cikin, duba wani magana da ake wai samu haƙuri, bai cikin Hausa. Samu haƙuri bai cikin Hausa. Ka gani, wannan Allah baka haƙuri, Allah huci zuciyanka. Ka fahimta, Hausa kenan. To amma yanzu ka tara ɗiyan yayanninmu da ƙannenmu wasu, baka samun typical Hausan sosai yadda ya kamata. Yasa shigowar wa'annan ƙabilun nan, kuma ba ƙabila guda ba, ka gani, su can ma ƙabilun sun zama kashi-kashi, al'adunsu daban-daban daban-daban, sai suka cakuɗa cikin na zango, sai muna damage. Sai yanzu ne cikin ikon Allah, a kwana a tashi, a kwana a tashi, yanzu samun ire-irenku, ka gani, samun ire-irenku kuna bambanta aya da tsakuwa, kuna bambanta aya da tsakuwa, a gane wanga aya ne, wanga tsakuwa ne. Amma ba da haka nan ba, da kara zube ake. Ka fahimta? Domin shi ɗan zango na ainihin ya san kunya, ya san alkunya, ya san girmamawa, ka gane, ya san ragowa, ya san mutunci. Ba na ce wa'yancan ba san wa'yan ba ne, a'a. Sannan addinin Musulunci ya hore mu da wanga abubuwa. Ka gani, ko addinin Musulunci ya zo ya tarar da Bahaushe da irin wa'yanga tabi'o'i, sai kuma addinin da zai zo kuma sai ya ce mishi kai yayi wannan. Kaga in ji kakanninmu wai faɗuwa zo daidai da zama.
Haka ne.
Dama al'adan shi bai ya amince mishi haka nan ba, zauna kujera guda da surukin shi, su ci abinci guda da surukin shi, al'adan shi bai da wannan ba.
Na'am.
Ka gane, bai yadda al'adan shi ya tsaye ya gaida baban shi yana magana, baban shi na magana ba.
Na'am.
Amma kaga sabanin wayan kabilu. Sannan Bahaushe namiji bai rawa mace ta rawa.
Haka ne.
Ka gane? Amma yanzu Bahaushe, Allah mishi albarka, Ya yi nisa da sauran ƙabilu.
Na'am.
Ka fahimta? Shi yasa suna aro ne. To wurin aron nan, kayan aro kuma bai kwalliya.
Haka ne.
Ka gane? Dan Bahaushe, in dai dan Bahaushe ne, jinin Bahaushe ne, ko bai san Hausa ba, in ga shi kana ganin ga jinin Bahaushe ne.
Na'am.
Eh, don akwai ruwan alkunyan nan jikin shi. Bai riƙe ɗiyan hannun budurwa ya wuce gaban iyayen shi da shi yana proud. A'a, in ka ga an ce maka wanga Bahaushe ne, in ka bibiya ka ji an ce maka ba Bahaushe ba ne, wancan ƙabilun ne. Su al'adansu ne, sai kawo budurwa gida su yi fira, ya ce baban shi ga budurwar shi. A Bahaushe bai wannan. Yariya budurwa in aka ce mata an gidan ga an nemo mata miji gidan ga, ba ta ƙara bi ƙofar gidan ga ta wuce har ran da za a yi auren. Al'adan Bahaushe kenan, ba ta ƙara bi ƙofar gidan ga. Haka shi kuma namijin aka ce mishi gidan su wane aka nemi mishi budurwa, wannan gidan nan ko karen gidan yana ganin girman shi, yana bashi, yana mai ladabi. Al'ada na Bahaushe kenan. Ka gane? Saɓanin wa'yanga ƙabilun ga, baka ganin Bahaushe ya kama hannun sarakuwan shi wai suna, a'a, baka gani. Bahaushe bai wannan. Bai daga kanshi su haɗa idanu da ba. A'a, Bahaushe bai wannan. Wanda aka ce ma Bahaushe ɗan zango bai wannan. Bai wannan.
Na'am, sarki, kana ga kamar yau dama in ka duba cikin asali addini da al'ada kusan yana tafiya. To yau kuma in ka duba kusan al'adu kusan komawa baya yake yi. Saboda kamar cewa kalle-kallen wayansu fina-finai da ake yi da sauransu, da irin wayansu tafiye-tafiyen da wayansu jama'a ke yi, ana zuwa ana aro wayansu al'adun wayansu ƙasashe. Shin yanzu wani ɓangare kana ga za a ɗauki ko ya kamata a ɗauki saboda a dawo da wannan darajar wannan al'adunmu a cikin zangon nan?
Alhamdulillah. Kaga Sarki Rilwanu Mukhtar Abbas yana ƙoƙarin buɗe wani makaranta na Hausa, inda da mu samu a taimaka mana makarantar nan ya fito. Ka fahimta? To da wanga magana da kake faɗi duk ai maganin shi. Domin ba ka iya ka tsaye da mutum ka ce mishi kamar bar irin wanga tafiya kai tsaye. Amma in ya zo makaranta wurin karatun nan, Wurin karatu ne yana gane cewa an ce ya bar tafiya. Kaga ba ka ce ni Sarki Imrana ban ce mishi bar tafiya ba, amma karatun da ake yi an gwada mai kaman ba a haka nan, ba a zama wagagai. Ka gani, ba a magana barkatai. Al'ada duka na Bahaushe yana tafiye da wannan. Sannan su wa'yancan suna inkarin Bahaushe ne, yasa suke matsawa su shigo, suka ƙawata ma mu ƙannenmu da ɗiyan yayanninmu, suka ƙawata musu nasu al'ada saboda su ɗauki nasu, don sun ga namu. Yanzu ka yi lissafi ka gani, duba rigunan da muke sawa. Da kwanaki na gamu da wani ya juya bayan rigar ne, yana sauri, ya sa babbar riga, ya juya bayan riga. Na ce musu ma cikin mutane ce wancan ba Bahaushe ba ne. Sarki, ya ka gane shi? Ku duba wuyan rigan shi. Ai Bahaushe yana sa rigan tana kama wuya, yana juyawa.
Na gode.
Ka fahimta? Shi yasa su wa'annan da suke aro wannan, da wuya ka ga ɗan Bahaushe pure ya aro na ala bai kawo gida. A'a, da ka same shi ne ya ji Hausan fiye da yadda kake zato. Ya ji umman shi da baban shi wanga kabila ne, sai ya zo da wannan al'adar nan, sai ya kawo. Da Hausa da ya kiɗan, da Hausa da ya wasan, sai ka ga yaran Hausawa sun zo. Ka gani, shikenan, ya gani, ya zo yau, ya zo gobe. Sannan mu namu, kamar yadda ka gwada nan, namun ba su zuwa. Ka gani, yanzu misali, don muna nisa da Najeriya ne, amma da border guda muke da su, da wasu al'adan ya yi wuya ya wuce. Amma yanzu ka samu wani abin alheri, sai ka ce za ka je ka ɗauko masu wasa ka kawo, kaga biya musu kuɗin mota da waniyansu ka zo, in ka lissafi baka da wannan ƙarfin.
Gaskiya.
Ka fahimta? Kwanaki wani shekara nan an aurar da wata yarinya nan gidan ga. Masu wasan da suka zo Hausawa ne, Hausa ake yi. Sai suka karɓe wasan gaba ɗaya yinin, kusan wannan wasan aka yi. Sai muka ji daɗi, muka yi murna. Amma sai bai zama ana samun su kullum ba. Ka gani?
Amma sarki, in ka duba game da batun wannan maganan da kai na wasa, shine in ka duba wasa da ya zo na 'yan nanaye, kusan yanzu yana son kaman ya katse.
Ya munna ma.
Yauwa, don saboda in ka duba da mun san kaman su Ɗan Maraya, Barmana Choge, Ali Makaho da sauransu, da su Sani Dandawo duka. Amma in ka duba yanzu, in ka duba ire-iren wannan wakokin duka, yaran yanzu ba su sani ba. Ko Najeriya ma ba ka ga kaman ana gwada wayannan wakokin, ba ka ga kaman kuma ainihin ana gadon wannan wakokin. Ta wurin wannan ɓangaren nan, wannan saken ya fito ga ainihin iyayen yaran mawakan ne, ko dai ainihin zaman duniya ya fito da shi?
Fara daga ƙasa. Tun daga wurin abinci. Tun daga wurin abinci, yanzu sai a tuka tuwo da miyan kuka da nama ko kifi mai kyau, sai ka ji yaro ya ce maka Indomie zai ci.
Masha.
Indomie, Bahaushe ya san Indomie? Ka ga inda abin ya somo kenan.
Haka nan ne.
An packing shi, an sa mishi kwai da salad da sardine, kaga ya ga sha'awan shi. Bai cin tuwo da miyan kuka. Gari ya waye da safe, ya iyaye da su da shi. To daga shi aka sossoma har suturan. Ka iyayenmu mun yi wayo, mun yi wayo, in iyayenmu suka fito daga jumper da wando, sun fito da jumper da wando, sai ka ji an ce, "Ah, ina wane za shi huntu? Ah, ina wane za shi huntu hakan ga ba riga wuyan shi?" Ka gani? Balle a ce ya fito ba hula, ka ji an ce, "Subhanallahi, kai, je ka gani wane lafiya ko na ga ya wuce nan ba hula."
Sarki, mu yara ne, amma mu da kanmu mun tashi mun yi sai kamar iyayenmu, kamar in za mu je mu gaida su, babanmu, in baka sa hula ba wani taro shi, ya kamar da shi korin ka ma ba yadda da
Shi nake gaya maka, don ba a son ka yadda gargajiyan asalin. Na'am. Ba a so. Kaga yanzu mun da mu kwanta, ko kwance nake na ji hula na fita in dafi cikin gida ɗaki ma. Ka gani? To amma ƙannenmu yanzu da iyayenmu yanzu ga, in ka ce mutum ya ɗinka riga, dogon riga da wando, gashi dogon rigan wa ana mai dubara yanzu. Ka gani? Maimakon a ɗinka shi dogo, wai sai aka kawo ɗan dubara haka, sai aka yi shi guntu.
Wai London.
Kaga ba, eh?
London.
London.
Haka suke kiran
shi. Kaga ba ka ce mai shirt.
Haka ne.
Don kar su ɗinka, amma ka duba yanzu da kansu, yanzu kamar 'yan majalisar mun ga.
Parliament.
Parliament ga, na gode. Ka duba wanda zai ɗinka hartun da wando, ka gan shi cikin mutunci.
Kana ga kamar wannan ba wai zaman su da suka yi can ya sa ba, don saboda kamar Osei Kyei-Mensah, ana gwada kamar shi ya yi zama a Najeriya. In ka duba fannin sa rigan shi da hulunan shi da komai shi, kamar yana siffan kamar Bahaushe.
Bahaushe.
Kana ga kamar saboda zaman A'a.
Tilasta shi aka yi? Ya ga shine shiga mutunci. Ya ga wannan shigan shine shiga mutunci. Yanzu ka yi lissafi, ina roƙon sauran ƙabilu, ban abin gansu ba. Ka duba in ka ga matan musulmi misali ta ci ado, In hijabin ga ne, in mayafi ne ta sa, da sauran matan ga mutum ta zo kan sake, ya za ta yi? Na waɗansu baƙi suka shigo nan gida, da suka leƙo sai suka koma, mata biyu.
Na'am.
Sai suka koma. Na bayan na ansa sallama. Ban san da suka samu mayafi suka rufe kansu sannan suka shigo ba.
Na'am.
Amma ka taɓa ganin matan musulmi ko matan Bahaushe ta shigo ta koma ta cire mayafin da ta komo? Amma ta ga kaman ba ta cika ba.
Na'am.
Eh, ba ta cika ba. Shi yasa na ce maka al'ada Musulunci da ya shigo sai kankankan da al'adar Musulunci, al'adan Bahaushe.
Na'am.
Ka gani, da ka samu matan Bahaushe zanin ta har ƙasa. Sai Musulunci kuma ya ce a yi sutura. Ka gane? Ai ka ga Larabawa ba su sa manyan kaya haka. Amma jallabin da suke sa, ku duba fa, har ƙasa, mazan ma fa, mazan har ƙasa da hannun. Ka gani, in mutum da ya sa ƙananan kaya sai yana cikin gida ne wani su aikace aikace ya sawa. Me yasa? Saboda sutura shine mutum.
Gaskiya.
Kana da wani ma nakaso jikinka, yana rufa maka asiri.
Kwarai.
Amma ka duba 'yan uwanmu ga, ka ga mutum yana da gurmunta ko yana da bugun kafa, da gan shi walihan. Gashi ya fito don kayan da ya sa, ya sa matsatsin kaya. To Musulunci bai yarda da wannan ba, dama kuma Bahaushe bai yarda da wannan ba. Ana samun Hausawa masu ratsa hanya wurin wani fasikanci, amma da wuya ka ga Bahaushe fili da fili ya ɗaga kwalban giya yana sha, fili da fili yana sha.
Sarki.
Amma saboda alkunya sai dai laɓe sha.
Ga wani abin da ke damuna shine ka yi maganar batun Bahaushe, amma kuma yau in ka duba, zan koma baya cikin magana na game da ainihin Najeriya. Muna kallon irin wakoki da suke yi yanzu na zamanin ga. Wakan Hausa ne, kalamu masu daɗi, kide-kide masu daɗi, amma aka zo fannin sutura, ka ga Bahaushe ko Hausawa yau in ka duba shiri sosai, har nan ma, wato wani wakokin coci da sauransu suke ɗauka, suke kwaikwayon shirinmu. Amma yau she mu ka duba kamar Hausawanmu suna kwaikwayo shirin arna. Kan wanga abu, me yasa ka ga wannan abin nan, su Hausawa da kake maganan su, kake cewa Bahaushe ya san daraja, ya san kunya, ya san kaza cikin addini da sauransu, me ya kawo wanga abu kuma ya zama haka?
In ka je inda kake faɗi Najeriya, arewacin Najeriya, in ba kwantar da hankalinka ba, yasa nake maka ana bambanta aya da tsakuwa.
Na'am.
Masu wannan wasannin kwaikwayon nan, Allah ya sa suna ji, sun ji ni. Kashi biyu daga cikin kashi uku ba Hausawa ba ne. Ba Hausawa ba ne. Eh. Yanzu haka in kana bako Najeriya, suna cocin su, da Hausa suke yi.
Yesu Almasihu.
Yesu Almasihu. Saboda kabilun su kaɗan kaɗan kaɗan, wani bai jin na wani. Sai Hausan nan ya zama musu yaren da su duka suke amfani da shi.
Official language.
Na gode. Yasa ko me suke son su, in dai suna so a gansu, to da Hausa za su yi. In kana so ka gane irin yaren su, to je gona ko gidajen su, kaga kowane kabila da irin ginin shi, da irin kayan noman shi. Sai ka ce ka wanga Gwari ne, wanga Kamuku ne, wanga gasu daban. Na'am. Amma wurin magana da wurin wani da Hausa ne. Ka gani, da Hausa ne. Amma in kuma ka duba wancan hannun na Hausawan, masu kiɗin ganga ko kalangu ko kiɗin ƙwarya, kana jin Hausan ne tsuranta.
Na'am.
Tsuran shigan shi tsantsa, shigan shi da ya yi shigan Hausawa ne sosai. Ka gane? Yasa su da kansu can iyayenmu Hausa, kakannin da suka rage yanzu ga, suna inkarin wannan wasan.
Na gode.
Yasa duk yariya ko samarin da ya buƙaci ya shiga cikin wannan ƙungiyar nan, ka tarar da 2% an musu Allah wadai daga gida.
Kuna kallon mu a gida wato na sarkinmu, Sarki Imrana Bila Ango, wanda muka zo domin mu tattauna da shi game da zango kashi na biyu, wanda za ku biyo mu mu tattauna da wato secretary ko magatakardan wato sarkin zangon Kumashi, wanda ba da jimawa ba za ku ji tattaunawan da mu da shi muka yi. Ku kasance da mu masu kallon mu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a masu kallon Gaskiya Television, muna muku maraba zuwa ga wanga shiri. Barkanmu da wanga lokaci. Dangane da takaitaccen tarihi na gudunmuwa da mutanen zango suka ba da a wajen gina ƙasan nan da kuma zangonninmu da ke a cikin ƙasan nan na Ghana. Muna iya cewa wannan irin gudunmuwa da taimako da mutanen zango suka fara yana da sarsala da asali Tun cikin ƙarni na 1700 ya zuwa 50. To, a wannan lokaci gaskiya ne ba Turawa a nan Ashanti Region. Hausawa da suka zo suka nemi zama da masu ƙasa wajen Asanti, wajen mai girma Otumfuo Asantehene na wannan lokacin nan, suka samu gindin zama don su kafa kasuwanci kuma su nemi abin da za su kyautata rayuwarsu da shi. Wayannan na farko su ne 'yan kasuwa Hausawa da suka zo. Muna da tarihin cewa wayannan Hausawa da suka zo, sun zo suna masu sana'an hannunsu, kuma sun nemi alfarma daga sarakuna na Asanti, kamar yadda suka yi wurare su kafa zango, kuma sarakunan Asantin sun amince masu suka kafa zango. To, irin taimakon da suka yi har aka yadda da su, har aka amince da su, shine wajen sana'o'i da suka kawo. Sana'o'i da suka zo da shi yana da yawa a wannan lokacin. Akwai 'yan kasuwa da ke sayan goro suna tafiya da shi ƙasashen arewa. Akwai 'yan kasuwa da su kuma ainihin fawa ne, suka kafa mayanka, suka dinga zuwa da bisashe waɗanda addinin Musulunci ya yadda da su, suna sayarwa har wannan sana'a ya bunƙasa, ya zama sana'a mai girma. Wannan duka kafin zuwan Turawa. Haka kuma akwai sarkin jima, wato majema, su kuma sun kafa nasu sansani a nan wuraren ƙasar Ashanti. Akwai kuma sarkin koli, akwai sarkin aski, wa'anda suka ƙirƙiro ko kuma suka zo da aikin wanzamci da abin da ya danganci haka. Sannan akwai waɗanda kuma suke aikin baranda da saye da sayarwa na kayayyakin arewa da suke zuwa da shi nan da kuma wanda suke samu da shi daga nan su tai da shi. Na tare da waɗannan 'yan kasuwa akwai kuma malumma. To, malumman nan kuma su kuma kafin zuwan Turawa sun taka rawan gani yadda ya kamata. Shi ne mai sun taimaka wajen sarakuna na Asanti suka ƙara yadda da Hausawa da suka zo na nan ƙasan Ashanti ta hanyar taimako da roƙon Allah da kuma samun biyan buƙatocinsu wajen al'adu. To, da farko su Hausawa da suka zo farko suka kafa zango, lallai ne su suna tafiya da adiresinsu ne. Meye adiresinsu? Dukkan ɗan kasuwa ko malami Bahaushe in ya zo, yakan nuna inda ya fito, yakan je gidan sarki, wato kan wuri, ya nuna inda ya fito da abin da ya kawo su da kuma abin da suke so su yi. To, zuwa gidan sarki kawai, kowane ƙabila a nan Afirka, in ka tasamma gidan sarkin shi, ka mutunta shi kenan, kuma ka nuna mai ka san al'ada mai girma, al'ada kuma na neman haɗin kai. To, don haka sun samu wannan, aka yadda da su, kuma suka kafa zangonninmu da yau kuma muke alfahari da shi. To, irin wannan taimakon nan duka ya gudana ana tafiya har ya zuwa lokacin Turawa da suka zo. To, lokacin Turawa da suka zo kuma, daga cikin ababa da suka zo suka iske a nan zango, sun ƙara ƙarfafa mana, hasatan Kumasi nan. Sun cira kujeran sarkin zango, suka karrama shi, kuma suka ba mu dama mu tafiyar da wasu al'amuranmu yanda ya cancanta da zamantakewanmu da al'umma Asanti. Don haka sun zo sun samu mu da Asanti muna zaman lafiya. Wasu daga cikin sana'o'i kaman fawa, wato wanda ya danganci mayanka, da kuma al'amarin jima, Su kuma sun kawo nasu hikima suka ƙara. To jiman nan ya sa akan samu fata na dabbobi da aka yanke, ana sarrafa su, ana al'amura daban-daban da su kamar yadda Arewa muka sani. To wayannan sana'o'i da kai da kawo ya sa zango ta haɓaka, ta ci gaba, wanda ya zama ƙasashen da ke, wato al'umman da ke kewaye da mutanen zango su ma suka kwaikwayi wannan al'amarin. Alal misali, lokacin nan akan kawo hatsi da yawa daga arewa, kamar maiwa da dawa da shinkafa na gwamma, duka in an zo da su, nan zango ake ajiyewa. So mata kuma, su kuma ba su zauna safai ba, saboda yawan baƙi da ke zuwa, mata da ke zango su kuma sun fara yin sana'o'i, musamman na sai da sayarwa da kuma dafa abinci, suna sayar ma baƙi da ke zuwa su kawo kaya ko kuma su zo su wuce. So manya da suke masu gida, su kuma a kowane gida akan ajiye masaukin baƙi inda ake cewa wannan ɗakin baƙi ne a wannan lokaci. To da dama matan da suka fara sana'an abinci, gaskiya ne sun samu ci gaba ƙwarai, da yawansu sun gina gidaje. Malumma kuma da suka fara karantarwa ko kuma suke karantar da al'umma, su kuma sun kafa makarantu da yawa, wanda ya sa Kumasi da sauran manyan zangonninmu da ke nan karkaran Ashanti ya zama cibiyan addinin Musulunci da kuma karantar da addinin Musulunci. Haka kuma su 'yan kasuwa wayanda suka fara zuwa ta harkan ciniki, lallai ne su kuma sun samu alheri ƙwarai, sun gina gidaje, manya-manyan gidaje, wanda ya sa zangonninmu na Kumasi ya zo ya buɗe. In ka diba abin da ya kama daga Alaba har ya zuwa Kwatiyala, da tsohuwar zango nan da Yalwa, to za ka ga gidaje da yawa, musamman zuwa Akwatiyala al'ummanmu an gina gidaje, manya-manyan gidaje da ya sa wayannan 'yan kasuwa suka kyautata muhallan al'ummansu ko kuma iyalansu, zama yayi kyau. Masu ƙasa suka ƙara faɗaɗa wurin, aka buɗe Aboabo, aka buɗe Adukurum da sauran wurare. Yau an wuce wayannan wurare. In ka zo kaman Akurum da Adukurum, za ka ishe gidajen da ke Aboabo da Akurum da sauran wurare sun ɗara wayanda suke tsohuwan zango da Alaba. Alaba wato kan tudu kenan, saboda irin ci gaba ta wajen huskokin sana'a da aka kakkafa ana yi. Haka kuma cikin wannan sana'an nan akwai waɗanda suka kama ɗinki, ɗinki na irin sutura na Musulunci da kuma ɗinki na zamani. Kuma a zango ba haka kawai muke zaune ba, duk wanda ya iya sana'a yakan koyar da wasu daga cikin gidan shi. To Allah da ikon shi, wannan ya sa irin wannan sana'a na aikin ɗinki da sirfani duka shi kuma ya haɓaka, ya sa matasa da ke tasowa daga baya su kuma suka samu alheri ciki ƙwarai, har ya kai ga ci gaba zuwa ƙasashen waje. Na tare da ɗinki kuma akwai waɗanda su kuma lokacin da motoci suka fara zuwa, waɗanda suka shiga soja an koya masu tuƙa mota. To su kuma bayan sun baro aikin soja, su kuma sun zo suka koyar da da yawa daga cikin al'umman mutanen zango, aka koya masu tuƙi. Ɗaya daga cikin manyan waɗanda suka taimaka aka yi wannan shine mai girma Alhaji Ahmadu Baba, wanda ya yi sarkin zango daga 1957, da wanda ya yi abin daga 1949 zuwa 1957. Sarkin zango Ahmadu Baba Ya yi ƙoƙari ƙwarai wajen karantar da, wajen taimakon mutane su koyi tuƙin mota. Shi kuma ya samu sarsala ne wajen aminansa waɗanda suke Lebanese ne musulmi, suka zo da al'amari na tuƙin mota, kamar Tarzan Transport. Akwai kuma Madugu na Mustapha, shi kuma wanda yake shi kuma ya koyi tuƙin mota kuma ya koyar da 'ya'yansa da sauran al'umma da ke tare da shi. To, in muka gangaro kuma ta wajen farkan ilimi, an yi manyan malumma da su ma suka karantar, kaman Malam Babale, Malam Hamza, har ya zuwa ga su Shehunmu Baban Makaranta da sauran manyan malumma a wannan lokacin. Su kuma sun yi ƙoƙari ƙwarai na yaɗa ilimi. To, a lokacin da ilimi na Turawa ya bayyana na zuwa school, an samu kuma manyan mutane na zango da su kuma suka tura yaransu har ilimin Ingiliziya shi ma ya samu shiga, har ya zuwa lokacin da Sarkin Zango Ahmadu Baba shi kuma ya kafa makaranta da yake ce ma Fallah Islamic School. To, wa'annan duka taimako ne na mutanen zango na ƙarni na farko daga 1902 ya zuwa 1960. To, wannan lokaci mun ƙara bayani, akwai sojoji na West African Frontier Force wanda Turawa suka ɗauko su daga Najeriya, ana ce da su Glover Hausas. Suka zo da su aka kafa sojoji na farko, aka yi yaƙin farko na duniya, aka ƙaro wasu kuma aka yi yaƙin duniya na biyu. Bayan wannan yaƙin duniya na biyu ya kai ƙarshe, wayannan sojoji da damansu ba su iya sun koma Najeriya ba. To, amma wasunsu kuma sun koma Najeriya, kaman Sergeant Bawa, wanda yake Hussein Bawa, wanda yake mutumin Sokoto ne. Na taɓa haɗuwa da shi a lokacin da na yi tafiya zuwa Sokoto. To, daga nan akwai waɗanda su ma bayan sun bar aikin, kuɗin da suka samu sun sayi motoci, suka gina gidaje da kuɗin da aka sallame su, kuma suka ɗauki waɗannan motoci suna sana'a da su, suka yi zamansu daga nan. Wannan ya ƙara sa zango ya buɗe, ya haɓaka. Sana'o'in da suka koya daga sojan nan sun zo waɗannan sana'o'i, alal misali, tuƙin mota, suka karantar da jama'a. To, al'amari na rayuwa da cuɗanya da juna tsakanin mutanen zango da Asanti, shi kuma ya kasance lokacin da Turawa suka buɗe Kumasi Turf Club, wato filin sukuwa, wato filin sukuwa na dokoki, shi kuma ya zo ya yi ƙarfi tsakanin shekara 1950 ya zuwa 1970. To, lokacin nan akwai mahaya dawakin da yawa mutanen zango ne. To, nan ya ƙara sa aka cuɗanya tsakanin al'umman Asanti da kuma mutanen zango, shi aka samu zaman lafiya da kuma ci gaba. To, daga fannin sojoji za mu je kuma wajen 'yan sanda, su ne police. Wasu daga cikin sojojin nan su kuma bayan an sallame su, an sake ɗaukansu suka kafa police, wato Police Constabulary of Ghana. To, lokacin nan, of Gold Coast. To, lokacin nan su kuma suka taimaka wajen matakan tsaro da irin al'umman da irin abin da ya kamata a yi na kiyaye dukiyoyi da rayuwan jama'a. To, su kuma sun tayi haka har ya zuwa lokacin da tsufa ya kan masu aka sallame su. To, fanni guda da mutanen zango suka taka rawan gani wajen taimakon ƙasan nan bayan an samu 'yancin kai, su ne na rattaba haka. To, akwai kuma Wasanni, ta fannin wasanni. To, bayan an samu 'yancin kai, daga zango akwai 'yan wasan ƙwallo, wato football clubs, da aka kakkafa da yawa. Da farko akwai Zongo Cascade, wanda su ma da hannun Turawa aka kafa wannan 'yan wasa. Lokacin nan ana buga dai ƙwallon ne ba da takalmi ba. To, daga baya abin ya haɓaka, muka samu Kumasi Highlanders, sannan aka samu 'yan ƙwallo waɗanda suke wasan saboda sha'awa, ba wai saboda kuɗi ba. Don ƙasar nan duka da aka fara wasan ƙwallo, akwai Ghana Amateur Football Association, wato ƙungiyan son kai, ƙungiyan son rai na tafiyar da al'amuran wasan ƙwallo na ƙasan Ghana. Wato ana wasan don sha'awa ne. To, mun sami mutanen zango da yawa, matasa na lokacin da suka shiga cikin waɗannan wasan ƙwallo suka shahara. To, lokacin da aka kafa Kumasi Asante Kotoko da Accra Hearts of Oak da sauran clubs clubs dai, wato ƙungiyan ƙwallo, musamman muna iya kiran sunan Baba Yara. Baba Yara ya buga Kumasi Asante Kotoko kuma ya shahara ƙwarai. Haka akwai Usman Orlando. Haka akwai marigayi wanda ya zama limamin Ashanti Region, wato Malam Imrana, shi kuma ya buga Kumasi Cornerstones. Akwai Alhaji Isaka Sibiri, wanda aka fi sani da Isaka Kotoko, shi kuma ya buga Kumasi Asante Kotoko. Akwai Salisu, akwai Ibrahim Sunday, akwai Abdulrazak, wato Golden Boy, shi kuma ya buga Kumasi Asante Kotoko, kuma ya buga Kumasi Cornerstones. To, akwai daga Accra, akwai shahararru kamar Muhammad Polo, akwai Anas Saidu, sannan akwai Haruna, shi kuma wanda aka fi sani da Haridu daga nan Kumasi, da sauran matasa da suka biyo bayansu sun shiga cikin wasan ƙwallo kuma sun yi ma ƙasan nan wasanni zuwa ƙasashen waje da dama. To, wannan yana nuna irin rawan da mutanen zango, al'umman zango suka taka rawan gani a taimakon ƙasan nan da kuma Ashanti Region. To, mun ɗan koma baya kaɗan mu ga cewa daga lokacin Sarkin Zango Malam Usman, wato 1905 aka naɗa shi. To, shi Malam Usman, wanda aka fi sani da Mai Kumashi, dattijo ne kuma malami ne kuma attajiri ne. Ya samu karɓuwa ga al'umman musulmi ƙwarai. To, a wannan lokacin nan nasa, an samu daidaituwa tsakanin al'umman mutanen zango da kuma masu ƙasa Asanti. To, wannan ya tafi har zuwa lokacin Malam Sallau, ya zuwa lokacin Malam Ali. To, a lokacin Malam Ali, lokacin nan danƙon zumuncin da ke tsakanin mutanen zango, ko kuma in ce sarautan zango da kuma Manhyia ya haɓaka, ya yi ƙarfi ƙwarai. To, wannan lokacin nan aka ba da kujera a fadan Manhyia, wanda yake Sarkin Zango shi ke wakiltar al'umman mutanen zango gaba ɗaya. To, lokacin da mai girma Asantehene Prempeh the First ya dawo, ya ƙarfafa wannan al'amarin. Aka kafa Kumasi Traditional Council. To, Sarki Zango yana da kujera a wurin nan, kuma yana wakilin al'umman mutanen zango. To, abin da ya kawo haka shine zaman alheri da kakanninmu suka yi da manyan sarakuna na Asanti da ke karkarar nan. Haka kuma akwai manyan wurare da ke manyan garuruwa da ke nan Ashanti kaman Jamasi da Ejura da sauran wurare. Wa'annan wurare duka da Bekwai da kuma Fomena da Obuasi da sauran wurare da su kuma aka zo aka buɗe. To al'umman mutanen zango da suka yi wajen, irin wannan al'amari da suka tafi da shi ya sa wa'annan manyan garuruwa suka buɗe. To su kuma dukkan sarakunan zango da ke wajen sun samu karɓuwa da ainihin masu ƙasa. Ya sa ciniki, kamar yadda muka ambata tun farko, da kuma zamantakewa da juna duka ya haɓaka, ya ƙara ci gaba tsakanin wa'annan al'umma. To don haka muna iya cewa al'umman zango mun taka rawan gani ƙwarai wajen gina ƙasan nan na Ghana. Ya fara ga inda dukkan zango ya kasance. To a nan Kumasi muna da manya waɗanda suke su ma daga cikin aiki da suka yi na gwamnati sun samu karɓuwa wajen Asantehene Otumfuo, kuma sun samu karɓuwa wajen manyan gwamnati, inda su ma suka taka rawan gani wajen daidaita al'amuran da zai kawo zaman lafiya da kuma ci gaban ƙasar nan.
Hausawa na wani abaici suna cewa, laifin daɗi karewa, komin nisan jifa kasa zai dawo. A nan za mu kawo ƙarshen wannan shirinmu na gargajiyarmu a yau, sai dai a madadin ma'aikatan Gaskiya TV duka, ni ne naku Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Waiz nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.